Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
An yanke hukuncin ratayewa ga mutumin da ya kashe maƙocinsa saboda hayaƙin janareto. Wata kotu a Legas da ke kudancin Najeriya ta yanke wa Ibrahim Tijjani ɗan shekara 31 hukuncin kisa ta hanyar rataya sakamakon samunsa da laifin kashe maƙocinsa. Ibrahim dai ya kashe makwabcin nasa ne a yayin da suke faɗa saboda hayakin janareto. Alƙalin mai shari'a Kintoyi ya samu Tijjani da laifin da ake zargin sa, bayan haka ne ya yanke masa hukuncin kisa. A ranar 21 ga watan Janairun 2016 ne jaridar Vanguard ta ƙasar ta rawaito cewa jihar Legas ta shigar da ƙara gaban kotu, inda Ibrahim Tijjani ya musanta zargin da ake yi masa. Adeniji Kazim, wanda shine lauyan da ke ƙarar Tijjanin, ya shaida wa kotu cewa Tijjani ya kashe Bushirun akan lawun bayan ya sare shi da adda da misalin ƙarfe 2:30 na dare ranar 8 ga watan Fabrairun 2015. Alƙalin da ya ce laifin da ya saba wa dokar Najeriya ƙarƙashin sashe na 221 na kundin hukunta manyan laifuka na jihar Legas. Adeola Akallawun, wanda ɗa ne ga marigayin, ya shaida wa kotu cewa Tijjani ya kashe mahaifin nasa ne bayan mahaifinsa ya yi wa Tijjani ƙorafi akan cewa hayaƙin janareto na damunsa. Adeola ya ƙara da cewa mahaifin nasa ya faɗa wa Tijjani cewa ya sauya mazaunin janareton nasa yadda hayaƙi zai daina shiga ɗakinsa, bayan haka ne faɗa ya kaure tsakaninsu. Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.